Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Muna mai baku haƙuri rashin jin mu a jiya. A yau muna tattare da ci gaban littafin nan mai suna 'Yar Jami'a, wallafar Limat Pinky. Idan ba ku shagala ba, mun tsaya ne a inda Fauza 'yar wanka take neman gafarar mahaifiyarta a yayin da mahaifin Khadija yake yunƙurin sa baki. A can kuma ɓangaren su Kausar ta yi hoɓɓasa domin tana ganin sai ta cimma burinta na mallakar Kamal mijin Fina. Ta kuma Fina tana can ta shagala da fita tare da Prof Khalid, wato lecturer ɗinsu. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a cikin wannan littafi mai sarƙaƙiya mai ɗauke da abin alajabi. Mahaifin Khadija ne da ke tsaye ya yi ƙarfin halin cewa, "Maman Fauziya, ki yi haƙuri, lallai tabbas Fauziya bata kyauta ba, ta tafka kuskure, ya ci a hukunta ta to amma ta wani hanya, amma ki yafe mata don girman Allah ba don ni ba. Hannunka bai taɓa rufewa ka yanke kayar, mun haifi 'ya'ya ne ba mu haifi halinsu ba, addu'ar mu dai Allah ya shirya ya daɗa shiryawa." Cikin tattausan murya yake magana, Maman Fauziya ƙasa ta yi da kanta don tana jin kunyar mahaifin Khadija, da ba don shi ya yi magana ba sai ta haɗa daga shi har Fauziya ta ci musu mutunci ta kore su. Mahaifin Khadija kama hannun Fauziya ya zaunar da ita, ya soma mata nasiha akan abin da ta aikata babban kuskure ne, kuma ta nemi yafiyar mahaifiyarta. Dukawa ta gwiwoyi har ƙasa ta haɗa hannuwanta, idanuwanta na zubar hawaye, ta roƙi mahaifiyarta gafara. Mama yafe mata ta yi kafin mahaifin Khadija ya rinƙa musu nasiha gaba ɗayansu har da Khadija. Daga bisani suka yi musu sallama, shi da mahaifiyar Khadija suka wuce suka bar Fauziya, Khadija da mahaifiyarta. Kowanne zaune jigum-jigum, ni ma Autar So tsallakewa ne na bar sa a nan. Can na tafi Kausar na hango tana haɗa kayanta take daga hostel. Mary ta dube ta ta ce, "Wai Kausar, ina za ki ne haka ana shirin exam?" Taɓa baki ta yi ta ce, "Hostel zan bari, na kama gida ne a waje." Riƙe baki Mary ta yi cike da mamaki kafin ta ce, "Shi ne ba ko sanarwa? Ai yanzu nake niyyar sanar muku, sai ku je ku ga waje." Allah ya kyauta, Mary ta ce a taƙaice, ta ci gaba da danna wayarta. "Assalamu alaikum," Mary ta ce, "Barka sis, kin dawo?" Kausar ko kallon Fina ba ta yi ba don mugun haushinta take ji da kishinta, sai ta san yadda za ta yi Kamal ya sake ta. "A'a, wannan kayan fake Hajiya da kike haɗawa?" Fina ta yi tambayan tana ƙare ma kayan Kausar kallo. Mary ta taɓa baki tare da cewa wai za ta koma wajen makaranta, ta kama ɗaki. Riƙe baki Fauza ta yi, riƙe baki Fina ta yi cike da cewa wai za ta koma? Ha'a, mamaki tana zaro idanuwa kafin ta ce, "Kausar, me muka yi miki da kika zaɓa yin haka?" Ta yi tambayan tana kafe ta da ido. Dariyan yaƙe Kausar ta yi ta ce, "Ba komi, canji waje ne kawai ya taso." "To Allah ya kyauta," Fina ta faɗa a taƙaice, ta tare da aje jakanta ta faɗa kan katifarta tana sauƙi ajiyar zuciya. "Baba, don Allah a min kwatancen inda Ma'u take." Sadiq ne duƙe gaban Malam Yusuf a ƙofar gidan su Ma'u, aikawa ya aka yi mai sallama da shi. Bayan ya gaida shi a ladabce yake tambaye shi inda Ma'u take. Cike da mamaki Malam Yusuf ya ce, "Kai Sadiq, wata Ma'un? Ai Ma'u an kusa sata a lalle nan da mako 2, shekaran jiya aka kawo taskirarta da dabino." A firgice ya miƙe, zuciyar shi na bugawa kamar za ta fito, da ƙyar ya tattaro natsuwarsa ya ce, "Baba, aure kuma, Ma'u kuma a ƙauye?" Ni kuma Autar So na ce, munafiki, da ka san kana son ta ka ƙi sauraron uzurinta. Tabbas ko Sadiku, Ma'u ɗan ƙanina za ta aura yanzu haka, suna nan sunansa Mansur a Tureta. A Tureta take yanzu haka kenan? Eh, tana Tureta gidan marigayi Malam Buba mai fata, ina gayyatar ka ɗaurin aurenta. Baba, in Allah ya yarda ni zan aure ta, sai dai na gayyato wasu. Ni kaina Autar Soyayya na zaro ido ina mamakin kalaman Sadiq. Baba ya mayar masa da ka taɓa gani gida bai ƙoshi ba an ba ma nawa dawa. Sadiku, ka dai yi haƙuri, Allah ya zaɓa ma wadda ta fi Ma'u. To baba, shikenan, na gode, amin.
Kafin ya wuce sai da ya yi ma Baba kyautar kuɗi masu ɗan yawa kafin ya wuce, cike da tunanin ta inda zai fara. Washe gari da sassafe Sadiq na hango da abokinsa Sani suka kama hanyar Tureta. Ko da suka isa gidan bai ba su wahalan ganewa ba don sanannen gida ne. Aika yaro suka yi suka ce a kira musu Ma'u, in ji Sadiq. Ai yaro na shiga ya ce ana kiran Ma'u, in ji Sadiq. Tana kan gado, wani mulmulowa da ta yi ta faɗo ƙasa. Har ta take min ƙafa. Ni autar so ni kam na bi ɗakin don in ga reaction ɗin Ma'u. Ta ɗau hijab ta tsallake kaka da ke dokin ƙofa ta fice da sauri. Kaka ko da mamaki take kallon Ma'u, waye to Sadiq? Daga jin an ambace shi za ta wani zabura ta tashi haka. Turƙa shi, anya kuwa? Tun da aka cire ma Fina ciki ta yi ruwan zafin kwana 40 ta koma suka ci gaba da bidirinsu, wani lokaci tare suke kwana da shi. Tun da Kausar ta bar ɗakin Mary ma ba kwanan hostel take ba, gungayinta ko club can take kwana. Shi ya sa Fina ita ma take tafiyar ta ɗakin Prof Khalid ta kwana can. Gashi ana shirin exam, ko karatu yanzu ba ta yi don ta goge sosai, ta zama gogaggiyar 'yar jami'a. Tana ba malamai haɗin kai sosai don da haka ne ake cin jarabawa, don duk ƙoƙarinki a jami'a in ba Allah ya tsare ki ba, matuƙar baki ba da haɗin kai sosai ba, an kada ki a jarabawa. Ni kuma autar soyayya na ce tabbas ba haka bane, ba kowace jami'a ake haka ba. Sakamakon ni ganau ce a Kaduna State University har na gama ban ba da cin hanci ba balle haɗin kai, kuma ban je na ba wani malami haƙuri ba, ni shaida ce kuma na gama lafiya. Kawai dai mata son zuciya ne da rashin tsare mutuncin kai. Yanzu ko kaɗan ta daina neman Kamal, in ya kira ta ta ɗauka, in bai kira ta ba ko a jikinta. In ya zo garin ma wajen ta bai ko zuwa, jimawa zai yi zai ce mata zai wuce. Sai sallama ya wuce. Abin na ɓata mamaki, yanzu ko kaɗan bai damu in ya zo ya nemi haƙƙinsa ba. Wani ɓangaren na zuciyarta na gaya mata ƙila neman mata yake yi. Da sauri take kau da wannan tunanin a zuciyarta don gudun zargi. Ko da Fauza ta dawo, har yanzu Khadija ke kula da mahaifiyarta, abin da ba a rasa ba ne Fauza ke yi don san mama ba ta wani sake da Fauza. Sai su yi magana so 10 da Khadija ba ta yi da Fauza ba. In abu ya zama dole tana so ba Khadija tana gidan take wa Fauza magana ta mata. Can na hango jikin Maryam sam ya ƙi daɗi, haka mamanta ta ƙara maida ta asibiti. A lokacin aka gano tana da kansan mahaifa da kuma ciwon hanta. Magungunan da ta sha wajen zidda ciki su suka yi mata illa. Mahaifiyarta ta yi kuka kamar ranta zai fita. Daga ƙarshe ta fawwala ma Allah komi, ta san laifinta ne, ita take ɗaura mata talla. Daga can ta haɗu da malalatan maza suka ɓata ta, an sa magunguna ta yi suka dawo gida ta ci gaba da jinyarta. Kaka kuma ta ƙarƙarawa ta yi ta dubi yaron da ya shigo kiran Ma'u ta yi, ta ga yana ƙoƙarin zai fice. Kai tsaye kaka ta same shi ta ce, kai waye Sadiq da ya zo kiran Ma'u a garin nan? Ni ma ban san shi ba kaka, me zogale? Ɗan birni ne, da moto ma ya zo. Ɗan birni kuma? Kaka ta ware ido tare da washe bakinta da ya cika da goro. Bari in je in ga wani ɗan banzan ne ya zo ya hure mata kunne. Ba gudu ba ja da baya, aurenta da Mansur ko za ta mutu. Saba mayafinta ta yi ta bi ta biyo ta bayan Ma'u, wato wannan mayafin ma saboda tsabar masifa bai ma hau jikin kaka ba sosai, haka nan dai ta jefa shi a wulaƙance cikin masifa da tashin hankali ta fita. Ma'u kuwa ta turke a ƙofar gida, na jiyo muryarta cikin kakkausan murya wadda take cike da tashin hankali take faɗin, Sadiq, Allah ya isa tsakanina da kai. Gashi ka ja min an dawo da ni ƙauye zan aure ba gidaje wanda ko karatun sallah bai iya ba, noma kaɗai ya sani. Ma'u ce tsaye gaban su Sadiq cikin kuka take ƙara magana, ko gaisawa ba su yi ba ta fara mai kuka tana maimaita Allah ya isa. Sadiq jin kukanta ya har cikin ransa, ji yanda Ma'un shi ta koma duk jikinta ya bushe, ba ƙaramin tausayi ta bashi ba. Ya shiga cikin wani nazari gaba ɗaya ya rikice, wai shi ɗan soyayya.
Asma'u, za ki aure ni? Ni da magana aure na zo. A wani firgice ta ɗago kai ta kalle shi, maganar da bata yi zato ba ta ji ta a bazata kamar saukar aradu a cikin kunnuwanta. A razane ta ba shi ansa da faɗin za ta fara magana kawai sai ta ji carab an anshe ɗan yankan kai. Me za ta yi da kai? Baccin ga Mansur, aure ita da Mansur ba gudu ba ja da baya, me ka zo yi wajenta? Ka zo ne ka sace ta ko ka hure mata kunne? Kaka ce da ke bayan Ma'u take maganan nan, duk suka zuba mata ido. Kaka, ina kwana? Suka fara gaida kakan Ma'u. Da ban kwana ba kwa ganni? Eh, da ban kwana ba kwa ganni? Ku gaya min, me kuka zo yi wajen jikata? Cike da masifa take magana. Sani ya ce, "Kaka, magana aurenta muka zo, Sadiq na matuƙar son Ma'u." Cike da ladabi Sadiq yake magana shi ma. Aure, an ce muku ban san halin samarin birni da yaudara ba ne? In miji ya fito ma ya kuka zo kuka yaudare shi da naku salon yaudarar, kun je kun aro kaya da mota za ku cutar min da jika, to ta Allah ba taku ba. Dariya magana ta so ta ba su, amma ba damar su yi dariya, haka suka danne. Kaka, ki yi haƙuri mu shiga daga ciki mu yi magana, na fahimta, kafin nan ina za a sami yara su shigar muku da tsaraba. Shiru ta yi na ɗan lokaci kamar mai tunanin wani abu, can kuma ta ce, "To mu shiga, ke shimfiɗa musu tabarma, ki ɗauko dahon nan ki aje musu." Ni kuma autar soyayya na ce ba wani tunanin da kaka take, kawai a san abun duniya ne, ta ji an yi maganar tsaraba. Ma'u shiga gida ta yi kamar wadda ƙwai ya fashe mata a ciki, ta shimfiɗa tabarma ta ɗauko ƙwaryar fura gabanta na dukan uku uku. Allah ya sa Sadiq da gaske yake, da ko zan amince a cikin ran Ma'u. Ni ko na ce, ja'ira, ashe kina so. Shigowa suka yi suka zauna, kaka ma ta shiga ta ja kujera ta zauna. Kafin ta kalle su a kaikaice ta ce, "Ina jin ku." Irin rai na so amma kuma tana tsoron ta hana wani abu ya zo ya faru ta rasa wannan tsarabar. Sadiq karkacewa ya sa hannu a aljihu, ni kuma na ce, ashe ka gano yaran. Can kuma a ɓangare, wai yanzu na ji a department ɗinmu ashe Kausar aure za ta yi. Mary ne da shigowa take nan hostel ɗin suke nan take ƙoƙarin faɗa ma Fina. Riƙe baki Fina ta yi tana mamaki, ta saki kayan da take niƙawa. Wallahi ko har katin bikin ma na gani. Ringing ɗin wayar Fina ta katse mata magana da za ta yi, ganin my husband ya sa ta yi murmushi ta ɗauka, "Okay" kawai ta ce ta kashe wayar. Can kuma ɓangaren mahaifiyar Maryam na hango sai fama take da ita, jiki yaƙi daɗi. Wanka ta gama mata ta sa mata kaya, take bacci ya ɗauke ta, ta gyara mata kwanciya ta fita ta ci gaba da aiki. Shigowar Adam bayan sun gaisa ta ce bari ta duba ta, tare suka shiga, mai za su gani? Baki buɗe, ido buɗe, kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar rai ya yi halinsa. Da sauri mamanta ta ƙarasa tana girgiza ta, amma ko motsi ba ta yi, ko hannunta ta ɗaga sai dai ta tafi yaraf. Ya koma wani uban kururuwa ta buga ta zube a ƙasa tana ihu. Adamawa ta buga ihu, nan maƙwabta suka shigo, aka ruga aka kira wata nurse ta duba Maryam ta tabbatar rai ya yi halinsa. Nan gida ya ɗau kuka. Mahaifiyar Maryam sai suma take, da ta farfaɗo ta ga gawan Maryam kwance lulluɓe sai ta ƙara zubewa ta sume. A haka har aka yi ma Maryam wanka aka shirya ta. Aka kira ta ta mata addu'a ta kasa, illa suma da ta ƙara yi. A haka aka ɗauke ta aka yi mata sallah aka kai ta gidanta na gaskiya. Nan labarin mutuwar Maryam ya karaɗa ko'ina, ana ta zuwa gaisuwa. Da ƙyar aka shawo kan mahaifiyar Maryam, amma lokaci ɗaya ta zube. ‘Yan uwan mahaifinta da na mahaifiyarta suke amsan gaisuwa don san mahaifiyarta ko magana ba ta iyawa. To ni dai na ce Allah ya kyauta. Mahaifiyar Fauza yanzu jiki alhamdulillahi ta ji sauƙi sosai, ko ka ganta kwance to Khadija ta haɗa kaya za ta koma gidansu, sai ta fara kuka ta nannaɗe ta ce ba ta da lafiya. Dole Khadija ta zauna ta yi ta jinyarta, da Khadija ta gane ma ta daina maganan komawa gida. Yanzu ko Fauza ko ƙofar gida ba ta leƙawa, kullum tana cikin gida, aikin gida da wanda aka sata da wanda ma ba a sata ba. Duk yi take. Yanzu alhamdulillah mamanta ta daina jin haushinta.
Sababbin damin 500-500 na hango wanda Sadiq ya zaro a aljihunsa. Turƙashi can na hango kaka tana haɗiye wasu miyau wanda suke tafiya ɗaya bayan ɗaya da sauri. Ya aje a gaban kaka ya ce, "Uwar gida, da farko dai ga kuɗin faɗan kishiya, ki sai goro." Ware ido kaka ta tare da washe haƙora, dama kaka ta yi suna a wajen son kuɗi, shegen son kuɗi ne da ita. Ɗaukar kuɗin ta yi ta ce, "Ɗan nan ai wannan ya fi goro, har gona da jaka zan saya wallahi, a'a Allah dai ya yi albarka." Sadiq kallon Sani ya yi, suka haɗa ido suka kashe ma juna ido kafin Sani shi ma ya karkace ya ɗebo nashi ya aje mata. Wani ƙara washe haƙora ta yi kafin ta rangaɗa uwar guda sannan ta ce, "A'a da yawa haka 'ya'yan nan an yi haka, wai wane ne sirikin nawa a cikinku?" Murmushi Sani ya gwada Sadiq da ya yi ƙasa da kai ya ce, "Gashi nan sunan shi Sadiq, wato ainihin sunan da dai sunan soyayya da Asma'a." Allah sarki Sadiku, gashi an riga an kawo taskiranta shekaran jiya. Ai kaka za mu biya komi, ko nawa yaron ya kashe za mu biya in dai a kan Ma'u ne. A can kuma zuwa ba labari Honey na ji Fina na faɗa ce da Kamal zaune cikin mota a harabar makarantarsu. Murmushi ya yi kafin ya buɗe baki ya ce mata, "Fina, hidima ne ya yi min yawa sweetie, sannan na zo miki da wani magana, ki natsu ki fahimce ni, ba na yi ba ne don na wulaƙanta ki ko don kin gaza min ta wani fanni, sam baki gaza min ba." Cike da mamaki take kallon shi, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Me za ka yi ne Kamal haka?" Shiru ya zuba mata ido na wasu daƙiƙa kafin ya ce, "Can kuma ɓangaren Kausar na ji wata ta ce, shegiya Kausar, sai da kika mai mata wuf da miji hankalinki ya kwanta." Wata ƙawar Kausar Zainab ke mata wannan maganar. Shewa suka buga tare da tafa hannu kafin Kausar ta ce, "To ni na wasa ne? Ai ni duk wanda na gani ya min sai na ja ra'ayinsa. Gare ni shegiya ta zo tana mana wani yanga da kilibibin bura uba. Shegiya ita mai miji mai kuɗi tana mana wani girman kai da ɗagawa. Ni fa tun da na ganta na ji bata gaba ɗaya na tsani yarinyar." Wani shewa suka ƙara bugawa suka tafa. "Wai Kausar, to ba za ki sa a ƙara mata gudu da ba a sake ta, don na ga Kamal ɗin yana rawan kai a kanki." "A'a, ba zan so a sake ta ba sai ta ɗanɗana kuɗarta, don sai na maida ta bora a gidan Kamal." Fauza kuwa ko yanzu an kai faɗa an koma Islamiyya, yanzu ta natsu ta daina fita ko'ina, yanzu hankalin mahaifiyarta ya natsu da ita sosai, duk da haka Khadija na gidan tare da suke komai. Kafin su Sadiq su bar ƙauyen Tureta sun tabbatar sun saye zuciyar kaka mai zogale tare da mata alkawari za su dawo nan da kwana 2 kafin su kai mata sallama suka tafi, sai sa musu albarka take. Bayan tafiyarsu ne ta sa aka nemo mata duk 'ya'yanta ta tara su a cikin har da mahaifin Mansur, har da Mansur ɗin, ta ce su kwashe kayansu, tsohon saurayin Ma'u na birni ya zo da magana aure. Ta gwada musu tarin kayan arzikin da ya kawo da kuɗin da suka bata. Hankalin Mansur ya tashi ya rinƙa roƙon kaka, amma ina, kaka ta murje idonta da barkono ba ta hangen komi sai kuɗi, musamman da aka yi mata alƙawarin kujeran hajji. Fara kallon kallo aka yi tsakanin 'yan uwa, kowa da abin da yake saƙawa a zuciyar shi, sun san mahaifiyarsu so komi za ta yi a kan kuɗi, don haka kowa ya gum da bakin shi kafin su ce wani abu ta fara zazzaga musu cin mutunci. Mansur ko kuka ya fashe da shi ya tashi ya fice gidan ma mahaifin shi sam bai ji daɗi ba, don ita ta haife shi, da ba don haka ba sai ya ja da maganarta. Can kuma ɓangaren Kamal ji ne ya buɗe baki ya ce, "Nafisa, aure zan ƙara saura kwana 7." Yana magana yana kallon ƙwayan idonta ya ga wani irin yanayi za ta shiga. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Suya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna 'Yar Jami'a, wallafar Limat Pinky. Kada ku manta Autar Soyayya YouTube channel ya haɗa littattafai zafafa kamar na marubuciyar gidan Uncle wadda aka fi sani da Fauziya Tasiu Umar. Akwai littafinta mai suna Wacece Ni Sanadin Kukana, sannan kuma akwai littafinta A Dandi da kuma littafinta Auren Bazawara, duka a YouTube channel ɗinmu. Ku bibiye shi, kada ku manta da shahararriyar marubuciyar nan da take jihar Kaduna mai suna Maryam Alhassan Abam, marubuciyar littafin Bariki na Fito. Ita ma mun karanta littafin ta Najib, wallafarta, wanda ya kasance littafi wanda ya haɗa soyayya, ƙiyayya, yaudara da tsantsar munafunci. Sannan kuma uwa uba akwai marubuta daban-daban wanda muka kawo littafin su kamar Asmina Ziyan, mun kawo littafi mai suna Bankaɗa. Bayan shi akwai littafi Ni'imar Allah, sannan akwai littafi mai suna Samira, akwai kuma littafai daban-daban. Ku biyo mu har da Zama da Kishiya ma, duka a Autar Soyayya YouTube channel, tare da shirinmu na kawo tarihi da kuma labaran Kannywood da abin da suka shafi Bollywood. Sannan kuma akwai abubuwa na gyaran aure, gyara da kanki da kuma Domin Ki Ne da Mijinki. Shiri ne wanda zai fara zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Ku wanke idanuwanku, ku wanke kunnuwanku domin ji ku gani me za mu kawo muku a cikin shirinmu na Domin Ki Ne da Mijinki. Sannan ku biyo mu a cikin littafin 'Yar Jami'a mu ji yadda za ta kaya da reaction ɗin Nafisa sakamakon auren ƙawarta 'yar hostel ɗinsu da mijinta zai yi. Sannan ina makomar sauran kuma, wace rawa suke takawa? Ku biyo mu don jin wannan cin amanar yadda za ta ƙare. Autar Soyayya YouTube channel naku ne.